Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tsananin jin daɗi, tsananin jin daɗi yayin jima'i. Wannan haɗi zai taimaka ma mace da namiji yayin kusanta wajen saduwa. Yanda wannan daɗin yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ƙara danƙon ƙauna da soyayya a tsakanin ma'aurata. Amma yayin da ake saduwa babu nishaɗi, babu jin daɗi, to sai ka ga ana kallon kallo. Wannan haɗin zai ƙara muku jin daɗi lokacin da ake saduwa, tsananin jin daɗi wajen saduwa. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini da kuma lafiyan jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 4 na yamma. Waɗannan kayan haɗin wasu kayayyaki ne za a haɗa domin a tabbatar da wannan haɗin na tsananin jin daɗi yayin saduwa, yayin kusanta? Abubuwa ne masu sauƙin samu kuma ga sunan a cikinku. Da farkon fari za a samu wato banana, ayaba kenan. Na biyu za a samu zuma mai kyau. Na uku za a samu riɗi, simsim kenan. Na gaba za a samu wato dabino. Na shidda za a samu garin habba, garin habba. Waɗannan abubuwan su za a samu. To ya za a yi amfani da su? Da farko haɗin mutum biyu, wato mace da namiji, su biyu za su sha. Za a samu riɗi, wato simsim riɗi kenan, kamar rabin gwangwani, rabin gwangwani. Sai a wanke shi, a shanya shi. Bacin an shanya shi, ana iya soya shi sama-sama, sai a dake shi ya zama gari. Sannan sai a samu garin habba cokali 3, sai a haɗa shi cikin wannan gari na simsim. Sai ka samu blendan ka ko ki samu blendan ki, sai ki juya wannan garurrukan a ciki. Sai ki samu ayaba ƙwaya biyu manya, sai a yayyanka ta, sai a zuba a cikin wannan garin guda biyu. Sai a ɗibi zuma cokali 3 babba sai a zuba. Zuma cokali 3 sai a zuba. Sai a samu madara ta ruwa kowace iri gwangwani biyu sai a juye. Illa iyaka sai a yi blending ɗinsu gaba ɗaya. Idan aka yi blending ɗinsu za a markaɗa su duka. Sai a samu kof, sorry, sai an sa dabino, an ɓare dabino shi ma an zuba, ban faɗi dabino ba. Sai a markaɗa su gaba ɗaya, a markaɗa su. Shi kenan kin gama. Bayan cin abinci da irin minti 30 sai a ɗauki wannan haɗi a sha. Mace ta sha kofi ɗaya, namiji ya sha kofi ɗaya.
Sai a ci gaba da ibadar Allah. Insha Allahu za ku yi mana addu'a. Allah ya sa ku gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Na gode.